نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, wanda yau ita ce ranar 9 ga watan 4, watan Rabi'ul Akhir, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1442. Yau ita ce ranar 24 ga watan 11 shekara ta 2020. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Tabi'in. Idan 'yan uwa ba mance ba, a satin da ya gabata mun fara tarihin wannan babban tabi'i, wato Alkasim Ibnu Muhammad Ibnu Abi Bakar ne Siddiq, wanda wannan shine darasi na 44. Za mu tashi shafi na 309. An gani ko? To a baya mun ji cewa Alkasim Ibnu Muhammad Ibnu Abi Bakarin wato jika ne na Abubakar ne Siddiqu. Ta ɗaya ɓangare kuma yana da alaƙa da manyan sarakunan Akasira. Banda wannan, wato Aisha uwar muminai ita ce gwaggwansa kenan, wato 'yar uwa ga mahaifinsa ko? Mun ji yadda ya taso da irin gata da ya samu na ilimi. To yau za mu ɗora a kan inda muka tsaya. Walamma shabbal fatal Bakari ko? Nan ne ba? A lokacin da wannan yaro Albakariyu, Babakare haka za a ci, don Bakar ɗin ƙabila ce. Kana kada hafiza kitaballahi azza wa jalla. Ko da wannan yaro ya ɗaga, waye? Alkasim ɗan Muhammad ya haddace Alƙur'ani. Ya me? Ya haddace Alƙur'ani. Wannan ɗaya kenan. Na biyu, wa akhadha an ammatihi Aishata min hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wato ya samu daga gwaggwansa Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ya samu hadisan manzan Allah. Ma sha Allahu an ya akhudha, abin da Allah ya so ya samu. Da kar mu manta, ita ce aka ce khudhu nisfa ilmakum inda man? Aisha. Rabin ilimin ku a wurin Aisha. A yawan hadisan manzan Allah, Aisha ita ce ta zo na huɗu ko? Ko na uku dai ko na huɗu a yawan hadisai, daga Abu Huraira, Anas dan Malik, Abdullahi dan Umar, sewa sai Ummuna Aisha. Duk da dai wasu malaman kowa na kawo nashi tartibi din. To amma ala ayi hal, idan aka ware mutum huɗu zuwa biyar dole tana ciki. To ita ce ta bashi sunnar manzan Allah. Kaga biyu kenan. Hadda Qur'ani ɗin nan muna wasa da ita matuƙa, kuma mahimmancinta hatta ga karatun bokon da ake takama. Idan mutum ya yi hadda Qur'ani to can ya samu sauƙi. To bare kuma wajen abin da ya shafi addini da rayuwa. Hadda Qur'ani idan aka ce mu biya kuɗin makaranta sai mu kasa biya. Mafi yawan makarantunmu za ka samu ba malaman da suka dace su koyar. Saboda me? Kuɗin da ake biya bai iya ɗaukan nauyin mutum daga shi sai tumbinsa, bai iya ɗaukan nauyinsa. Kuma mun sani Don haka kai ka san ba a kulla abin kirki ba, don haka ba za a yi karatun kirki ba. Ana ganewa? Da kaga ai ga makaranta nan da aka buɗe ana haddace Qur'ani cikin shekara ɗaya. Duk da ka ji kuɗin tsaba ba, za a ce maka an tafi 250,000 a wata 4. Ce kai malam, Alƙur'ani ba wasa ba ne. Kuma wannan kuɗin ba malaman kaɗai za a ba ba, tunda muna baƙin cikin a ba malamai, to ba su kaɗai za a ba ba. A'a, kuɗin abincin yaro yana ciki, kuma shi malamin bai yadda ya ba mahaddacin Ƙur'ani wulaƙantaccen abinci ba. Don haka abinci mai kyau za a bashi. Ga likita nan ƙwararre an ɗauka, da ciwo ya tashi za a yi ɗau mataki nan take. Saboda me? Kwanakin da aka ƙirga na haddace Ƙur'anin ake so a haddace. Malam, idza kunta fi amrin fa kun fihi. In kana cikin abu za ka yi shi, ka yi shi din. Sai dai mu ce kila abin da ba shi ke ce garin daɗi na nesa, inda ina da shi da na kai. To kaga daban da wanda yake da shi yana kyamar kaiwa, amma kuma ya kai makarantar boko ya biya 800,000, kuma yaron a zo sakandare ya kasa fita da abin da ake nema na me, na sakamako. Kaga abin da aka ce ina amfanin baɗi ba rai. Eh, to don haka yaro yana ɗagawa farko ƙur'ani ya haddace shi. Na biyu ya kwankwaɗi hadisai a wajen gwaggonsa Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Summa aqbala alal haramin nabawiyyi sharifi. Yaro ya tinkari haramin nan na annabi mai daraja. Wanqata ila halaqatil ilmi. Ya yanke gaba ɗaya da majalisin surutu ya koma majalisin ilimi. Ba yadda za ka samu ilimi da yawon surutu, bai yiwuwa. Duk wanda ka ga ya samu ilimin gaske, to ka tambaye shi baya sai da ya haƙura da surutu da fira ya koma masallaci. Ya yanke kwata-kwata ya koma halka-halka ta ilimi, allati kanat tantasiru fi kulli rukunin min arkani, wanda waɗannan halƙoƙi suna nan cike, shine tantasiru, wato suna yawaita a kowane kwana. Duk wani kwana da ka duba na masallacin manzan Allah, abinda za ka gani wani malami ya harɗe yana ba da ilimi. An fahimta yi? Da ka kalli yanzu ko kaga ai mun bar masallatai mun tafi neman kwangila. Ina nufin malamai. Eh, an bar masallatai an tafi neman kwangila. To kaji haka za ka samu a kowane rukuni, kama tantasiru nujumu zuhur ala safati sama'i, yadda ka san wato taurari masu haske suke watsuwa a sama. Idan ka kalli masallacin manzan Allah, haka za ka ga halka hadisi, halka ta ƙur'ani. Don haka idan mutum yana so ya aibata hukumomin Saudiya, ya duba ya kalli alherinsu. Ka duba masallacin Madina, ga wani can yana ba da hadisan manzan Allah, wancan yana ba da ƙur'ani, wancan yana ba da tafsiri, wancan yana ba da ƙira'o'i. Duk abin da ya maka shi za ka je ka zauna, kuma ba ka biyan ko kwabo. Wa ke ɗaukar nauyinsu? Gwamnati. Munan ba gwamnatin, ba masu kuɗin, an ƙyale abin kawai yadda yake. Dole malami yunwa ta tashe shi daga halka ya tafi neman masara, dole, ba yadda ya iya. Ka je ka duba halka halka masallacin Makka a nan cikin harami, ga suna ana karatu. Kuma ko da karatun takarda ka je, idan baka haɗa kai da waɗannan halƙoƙin ba, ba abin da za ka samu, sai ka dawo da takarda gaba ɗaya ana dai kallon ka ga kanan. Idan ko ka haɗa kai da waɗannan halka halkan, za ka samu abin da za ka samu. To nan Najeriya muna da irin waɗannan halƙoƙin, illa dai ba a ba su muhimmanci ba, sun fara gushewa, sun fara gushewa, a waye gari ba su. So da haka halka ita ce take gina al'umma. To yadda ka san me ake cewa hasken taurari, haka halƙoƙi suke a masallacin manzon Allah. Farawa an Abi Hurairata, mu ƙirga malamansa. Yayi karatu hannun Abu Huraira, shugaban masu hadisi, wa Abdullahi bin Umar, nawa? Biyu. Wa Abdullahi bin Abbas, nawa? Uku. Wa Abdullahi bin Zubair, nawa? Huɗu. Da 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 da, saboda kada a cika maka littafin. Ana ganewa? Duka waɗannan in dai aka ce mutum ya haɗu da Abu Huraira, ya haɗu da Abdullahi dan Umar, ya haɗu da Abdullahi dan Abbas, da Abdullahi dan Zubairu, da wannan da wannan da wannan, kai ka san ya kwashi abin da ya kwasa. Za ku a ga malami Wa Abdullahi ibn Ja'far wa Abdullahi ibn Khabbab ko wa Rafi' ibn Khadijin wa Aslam maula Umar ibn al-Khattab, irin su Aslam bawa ko bara na gidan Umar dan Khattabi, wa gairihim wa gairihim wa gairihim. Haka dai waɗannan manya-manyan sahabbai, manya-manyan malamai, a hannunsu Alƙasim ya yi karatu. Bayan ya samu karatun gida, ya samu na gida, hatta gada imaman mujtahidan, har sai da ya zama jagora, ya kai martaban mujtahidi a ilimi. Mujtahidi ƙiri-ƙiri za a tambayi mutum abu bai san shi ba, kawai sai ya kama ijtihadi, yana nema ya ijtihadi. Sai ka tambaya man huwa hatta yajtahida. Saboda Allah, in dai za mu yi wa ilimin nan adalci, kar in mana dogon magana, ka duba littafin da ake ce Dawabidul Ijtihadi wal Fatwa. Dawabidul Ijtihadi wal Fatwa, ka'idar da zaka kai ka yi ijtihadi, sannan ka'idar da zaka cika kafin ka bada fatawa. Ina fatar 'yan uwa mu karanta kafin mu shiga wancan layin da ba namu ba. Kai da kanka zaka ce baka cancanta ba, ba wanda kake buƙata ya gaya maka. Ko da ma kana wa'azi ustazu, idan ka duba waɗannan ƙa'idojin da ka bi su da kanka za ka cire kanka da kanka, ba sai wani ya cire ka ba. Zawabidul Ijtihadi wal Fatwa, littafi yana nan Qayyim, ƙaramin littafi, gila kowannan ka duba zai iya haska maka cewa ba ko ina za ka sa bakinka ba don magana addini. Rashin wannan tsarin da muka rasa shi yasa yau ma an rasa waye malam, waye ma ba malam ba. Tafiya da yaki. Wa asbaha min a'lami ahli zamanihi bis sunnah. Sai da aka waye gari Alqasim dan Muhammad duk waɗanda yake zamani da su ya fi su sanin sunnar manzan Allah. In dai sunna ce, to Alqasim dan Muhammad shine gaba. Wa kana rajulu la yu'addu rajulan indahum hatta yutkina sunna. A lokacin su ba a ƙirga kan mutum namiji sai an ce kai ɗin nan ka san sunna. Idan aka tashi malamai, to ana farawa ne daga sanin sunnarka, don suna kyautata wa kowa zaton ya haddace Alkur'ani. Kuma ko yanzu Laraba wannan galiban idan mutum zai ma karatu sai maka iktibasin aya, sai ya kawo maka wani dan ɓangare, yana tsammanin aya tana nan a kai. Ina san tafiyar ba ɗaya bace. Eh, tafiyar ba ɗaya bace. Shi waɗanda ce wannan ya zo ya sauke mota guda, tirela guda ta shinkafa, ya ce makaranta Alkur'ani a ta dafa musu suna ci suna hadda. Idan ya ƙare a buga marwa ya kawo wani. To mu fa nan, eh, makarantun addini su ne mafiya durƙushewa. Yanzu wanda suka koma suna koyarwa a makarantun islamiyya, daga matan aure sai 'yan mata, wanda su ma karatun layi su min wa layi guni min ju'in. Daga matan aure sai 'yan mata, saboda su za a iya ba 5,000 su karɓa zuwa 10,000 a wata. Amma malamin da yake da mata ɗaya, yaro uku, malam, dan ka ba shi 30,000, kai ka san kai 30,000 ba ta riƙe ka, ka ci ka sha, ka kama hayar gida, ka kai ɗanka asibiti, ka kai matarka asibiti. Malam, mu yi wa kan adalci. Eh, hatta waɗannan da ake ganin suna da kuɗi yan nan cikin gari, albashin koli koli 50,000 ko 60,000, da wuya ya wuce haka. Eh, da wuya ya wuce haka. Shi yasa kana kallo malami zai je yau dan digirinsa, tunda da duk ƙarya ce ake yi, inna kullum fiha, sai ya je yau dan digirinsa, sai ya tsallaka aikin gwamnati, sai ya tsallake islamiyya. Malami ƙwararre dan banda yanayi da sai lissafa ma ko da guda 30 zuwa 50 waɗanda suka tsallake islamiyya kuma ba su bar irinsu ba. Bai kamata abin da ake biyan su, inda muna da zuciya sai a samu ne ce in dai dan wannan ne, dawo ka tsara waɗannan yaran, kai ta mai da su malamai, ni zan baka abin da ake baka. Ana ganewa? Sun tsallake islamiyya ba su ba irinsu ba. Nan gaba ne abin illar shi ba za ta bayyana ba sai nan gaba. Malam, 'yan mata da matan auren da su ma ba a yi karatun ba, ba su iya koyar da yara yadda ake so. Ana ganewa ai? Bai yiwuwa. Allah ya sa mu fahimci abin yadda yake.
Walam maktamala lishabil Bakari adawatul ma'arifa. Wannan yaro matashi Babakare, a lokacin da ya gama tattara duk wani abin da ake buƙata na sanin ilimi, adawat, kayan aiki na ilimi, ya sha ƙur'ani, ya sha ƙira'o'i, ya sha hadisai, ya gama samun duk wani adawatul ma'arifa. Aqbala alaihi nas, haka ne ko? Aqbala nasu alaihi yaltamisuna indahu al-ilma bi shaghafin. Ai ko sai mutane suka yi mashi, suka taso masa, suna neman ilimi a wurinsa. Wannan ma gaba ce da za mu lura da ita. A lokacin da yaro ya yi karatu, ya gama samun ilimi, to kamata ya a samu ya buɗe makaranta, ba ya kama hanyar Dubai ba ko ya kama hanyar Kwatano wurin kasuwanci. A waye gari malami ne amma mara amfani, karatunsa an kashe kuɗi, bai da amfani, dan bai koyar da kowa ba. Ana ganewa? Malami ya gama karatu ba Dubai zai tafi ba, ba zuwa zai tafi neman kuɗi ba. Idan ana tura malamai wurin neman kuɗi, nan gaba illa za ta bayyana gare mu. Duk wanda kaga ya koyar da wasu mutane sun zama malamai, sai da ya haƙura. Sai Imamu Malik duk haƙuri suka yi malam. Idan ba su haƙura sun zauna ba, abin ba zai yiwu ba. Idan kowa ya kutsa kasuwa, to an waye gari karatun wato lalacewa ilimi zai yi. To don haka ba a ce malami ba zai kasuwanci ba. In akwai amana, sai a haɗa ƙarfi da wani, ana kasuwanci nan yana halka yana ba da ilimi. Amma a ce mutum ya tafi ƙasa kaza, ya yau karatu kaza, ya yau karatu kaza, kuma ya dawo a buɗe mai shago, ba dai haka ake so ba. Kamata ya buɗe mar halka, shine zai fi. Wa aqbala huwa alaihim yabdhuluhu lahum bi sakha. Yadda mutane suka taso mashi suna neman ilimi cikin kishirwa, haka ya ci gaba da ba su ilimin nan bisaka, wato ba rowa, yana zuba musu ilimin yadda ya kamata. Fakana ya ati masjida rasulillahi salawatullahi alaihi wa salamuhu ko gadata kulli yaumin. Haka yake zuwa masallacin manzan Allah safiyar kowane yini, fi mau'idin la yukhlifu, don cika wani alkawarin da baya saba shi. In dai gari ya waye, to kana neman Alkasim dan Muhammad, yana ina? Yana masallacin manzan Allah. In dai gari ya waye lafiya lafiya, yana masallacin manzan Allah. To kaji, yana zuwa fa yusalli raka'ataini yuhayyi bihim almasjida. Haka zai yi sallah raka'a biyu, da wannan raka'a biyun zai yi gaisuwar masallaci. Ya iso ya yi raka'a biyu. Thumma ya'khudhu makanahu amama khawkhati Umar, ko haka ne ko? Fi rawdatil gharra'i baina qabarin nabiyyi salawatullahi wa salamuhu alaihi wa baina minbarihi. Nan yake samun wurin da yake zama amama khawkhati Umar, a daidai tagar Umar, wani window kamar da ake sa ƙofar Umar, ƙofar Uthman, ƙofar kaza. To window ne, taga ce nan windon Umar yana nan a masallacin Annabi ko yanzu ka je. To daidai wannan windon Umar din, a nan yake zama a jikin rauda mai haske tsakanin kabarin manzon Allah da mimbarinsa. Ga kabarin manzon Allah, ga mimbarinsa, ga wannan window daga bayansa. Nan zai harɗe ɗaliban ilimi su shigo neman ilimi. Wa yashtami'u alaihi tullabul ilmi min kulli makan. Haka ɗalibai ke kewaye shi daga ko'ina. Waɗanda suke 'yan Makka sun taho, 'yan Sham sun taho, 'yan Iraki sun taho, 'yan Yaman sun taho, 'yan kaza sun taho, a taru gabansa, ɗaliban ilimi su cika wannan wuri. Wa yanhaluna min mawaridihi al-azbati al-musaffati ba yamla'u nufusa al-atashariyan. Wato haka ne suke kwankwada min mawaridihi al-azba, daga makwankwadarsa mai zaƙi, al-musaffati, wadda take tatacciya, ma yamla'u nufusa al-atsha, abin da ke cika rayukan da suke cikin ƙishirwan ilimi, riyan, a cika su da ƙoshi. Ana ganewa? Rayuka da suke cikin ƙishirwan ilimi, to sai a ƙosar da su da ilimin. To dai haka ya ci gaba da yi a nan masallacin manzon Allah. Walam yamdi tawilu waqtin hatta asbaha al-Qasim ibn Muhammad. Ba a daɗe ba har sai da Alƙasim ɗan Muhammad ya zama shi ɗin nan wabnu khalatihi Da yar da wato da ɗan innarsa Salimu Ibnu Abdullahi Ibnu Umar. Wato ɗan innarsa shine Salim, shi kuma ɗan Abdullahi ɗan Umar. Kai kaga wannan shi ma ai babba ne. Wannan Alkasim ɗan Muhammad ɗan Abubakar, wannan shi kuma Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar. Ai ka san waye Abdullahi ɗan Umar? To kuma in aka ce Umar, kaga ai waye bai san Umar ba? Hatta arna sun san Umar. An gane ai, arna suna da labarin Umar. To kaga wannan inda ya kullo ya taho, to dan uwansa ne kuma abokin karatunsa ne. To su biyun nan suka zama imamai almadinati almawthuqaini. Su suka zama imamai almadinati, limaman Madina waɗanda aka amince da iliminsu. An gane? Idan aka ce mutum Imam, ana nufin malamin da yake ba da ilimi. Eh? Za ka ce maka wane imamun ne fil qira'a, ko imamun ne fil hadithi, ko imamun ne fil fiqhi. Ana ganewa? Ce yanzu ka ga da an ce liman, abin da muke gani kawai wani mutum da ya mara aikin yi, da rashin aiki ya sa ya zauna a masallaci yana ba da sallah. Haka aka ɗauki liman. Mugun istilahi ne ba mai amfani ba, amma haka dai ɗin muka ɗauka. Shi ai liman ne ai. Kai yanzu za a zo a ce yaro ya cika takarda makaranta, ce me ya sana'a baban ka, ce liman. Eh? Me za a ce? Saboda bai da aiki. Sai ba ɗauka aiki ba. Amma a wurin waɗanda suka san mutuncin abun, idan da yau mutum zai cika takarda ce me ya aikin babanka, ya ce imamul masjidi, malam takardar shi ta fita kowa mutunci. Yadda kuka ɗauki abu haka yake zuwa muku.
Malam, ko a nan ma an mutum ce fasto ne ya
Eh a'a, to su can ai da an sun san me suke ciki ai. Ai su ba su yadda an rena su ba, ko an rena al'amarinsu. Mu ko fa? Eh? A duk lokacin da ka kwance wa naka zani a kasuwa ai an gama. Eh? Wannan zai sani abin nan. Akwai lokacin da wani mai okada ya bige wani yaro ko yarinya, ban iya tuna amma dai yaro ne ƙarami ko yarinya. A wannan lokacin shi mai mashin ɗin shi ne yake da gaskiya, domin tafiyarsa yake yarinyar nan ta gitta titi babu dubawa, sai ya buge ta sai ta faɗi ta ƙuƙuje haka. To da aka samu wannan ƙuƙujewa a jiki, to duka sai muka taso aka ɗauki wannan yarinya. To tunda yarinyar shi mai okadan musulmi ne, ita kuma yarinya ba musulma ba ce, malam da mutanen nan suka taso suka ce sam sai dai a kai ta asibiti, ba ma a kai ta kemis ba, asibiti za a tafi. Kuma wannan mai okada sai ya ajiye mashin ɗinsa an duba yarinya kafin ya ɗau mashin. Abin da zai baka mamaki, taron da aka yi ga mutanenmu ga mutanensu, ana cewa ina wurin a tsaye limamin masallacin wurin ne kuma daidai masallacin abin da ya faru. Ana cewa ga fasto nan, kowa mutanensu sai ya shiru. Sai fasto ya ce a ɗauki mashin ɗin a ajiye shi a coci sai an gama abin da za a zo a ɗauka. Ana ganewa ai? Yadda ka san hukuma, shi hukuma ne, kaga bai da wannan hurumin. Da ma cewa aka kai police station, ai kaga zaka fahimta, tunda nan ne a wajen hukuma. A'a, yanzu shine hukuma. A lokacin da cikin mutanen nan gaba ɗaya daga 'yan mashin ɗin har mutanenmu da suka taru kakaf kakaf, mutum ya fi 50, ba mutum ɗaya da yake sauraron mai zan faɗa, sai dai na koma ɗan kallo kamar kowa. Haka na koma ɗan kallo kamar kowa. To tunda waɗannan sun mutunta jagoransu kuma sun nuna ba mai magana a lokacin da shi yake magana, haka aka yi kuma aka ɗau mashin ɗin nan. Kaga ai da sai in ce baka isa ba, ko ba haka ba, ba za a kai shi ba. Muna na abin ya faru kai zuwa kai. To amma da yake ba ka da kowa a bayan ka, kai kaɗai ne, kana faɗa yana faɗa, kana magana yana dakatar da kai, yi shiru, ce to ci gaba da magana kai babba. Saboda al'umma ce wadda bata mutunta juna ba, shi yasa Allah da ya tashi sai ya raɗa ta da ƙasa, sai ta faɗi ba ta da mutunci, ba ta da kima a wajen waɗancan. Magana ka ce ta jawo wannan abin na kai ne ka tuna min.
Abin ya baka mamaki cewa yake alfahari ya zama abin nan. Yaran mu kiri-kiri suke gaya mana ba sa so su zama malaman islamiyya. Yaran mu kiri-kiri. To duk abin da ce kana yin sa, yaron ka baya so ya yi shi, mala akwai matsala. Ana ganewa? Akwai matsala. In dai kai kana yi, yaron ka bai so ya yi, akwai wani abu. Domin ɗan adam ɗabi'a sa duk abin da zai yi mutunci yana son yin sa. Ai kaga waɗannan 'ya'yan wane ne? Ba 'ya'yan sahabbai ba ne? Waye babansa? Gwamna ne fa babansa. Eh? Amma bai ƙi makaranta ba. Waye kakansa? Khalifa ne fa kakansa. Gwaggwansa matar manzan Allah. Wancan kuma babansa Abdullahi dan Umar. Kakansa khalifa ne. So in ka ce waɗannan ƙananan mutane, su waye manyan mutane? Eh? Kana da wasu mutane da suka kai girman waɗannan, amma dubi yadda suka zauna suka riƙe addini. Saboda ba su ga ƙasƙanci da wulakanci a wurin wanda ya riƙe addini ba. Ba su gane wulaƙanta shi ba. So don haka ɗalibai to na mun karanta. Wasayyidaiha almuta'aini, da shi Alƙasim ɗan Muhammad da kuma Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar suka zama su ne shugabanni guda biyu a ina? A Madina, almuta'aini waɗanda ake wa biyayya. Wa rajulaiha annafizaini, suka zama su ne mazaje guda biyu annafizaini masu faɗa aji, waɗanda suke da kalma. Alar ragami min annahu lam takun fi aidihima wilayatun wala sultan. Duk da cewa su biyun nan ba wanda yake da wani mulki a hannunsa, ba gwamna, ba mai wani jagoranci, amma ana kimanta su, magana su in sun faɗa to ta zauna. Ana ganewa? Idan magana su sun faɗa to ta zauna, haka za a yi. Faƙada sawwadahum an-nasu lima kana yatahallayani bihi min at-tuqa wal wara. Mutane sun shugabantar da su saboda abin da suke kwalliya da shi na tsoron Allah da tsantseni, to da taka tsantsan. Wa ma yazdanani bihi min az-zahadati, haka ne ko? Wa ma yazdanani bihi min az-zahadati bima fi aidin nasi. Shin na tsallake? Wa ma yahmilanihi min sadaraihi ma min al-ilmi wal fiqh, da abin da suke ɗauke da shi a ƙirjinsu na me? Na ilimi da sanin shari'a, ɗauke suke da saƙon Allah. Wa ma yazdanani bihi min az-zahadati bima fi aidin nasi, da abin da suke kwalliyantuwa da shi na gudun abin da ke hannun mutane na dukiya. Wa ragabati bima inda Allah azza wa jalla, da kwaɗai na abin da ke wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Wa kada balaga wato min makanatihima ko fil nufusi, matsayinsu a zukatan mutane ya kai matsayi anna khulafa a bani Umayya, wato sarakuna na Banu Umayya, khalifofi, wa wulatahum, da gwamnoninsu can kolin Banu Umayya da gwamnonin Banu Umayya, kanu la yaqta'una amran zabalin, ba sa yanke wani al'amari wanda yake da daraja da kima fi sha'anin min shu'unil Madina, in dai abin nan ya shafi Madina, illa bi ra'ayihima, haka ne ko? Bi ra'ayihima, sai da ra'ayinsu, sai da fahimtarsu. Ana ganewa? Wato garin Madina a ina suke? A Madina. A wayi gari a jiha ba a yin wani abu sai an haɗa da su kafin abin ya yiwu. Ce yanzu malam a samu malami a jiha sai abin da ya faɗa, ce ka ce ƙofar abinci ta buɗe. Eh? Illa man rahimahumullahu, ana samu. Illa man rahimahumullahu. Ce ka ɗauko lokacin shaggumi, ai kaga duk wanda ya dubi tarihinsa ya san lokacin su Sardauna, to Allah ya taimake su da ya haɗa su da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ana ganewa?
Shi ranka daidai ga inda abin da ya kamata a yi can ya kamata a aiki. Inda kwaɗayi ne to da tuntuni sun gama yin nisa. Amma da suka koma ga Allah babu abin da suka yi. Iya abin da suke iyawa shine addini ya yi gaba, kuma sun yi ƙoƙarinsu. Waɗannan bayan Allah guda biyu malamai ne, matasa, yara ƙanana matasa, sun yi karatu, mazauna Madina. Amma tun daga Sham, headquarter musulunci, ba a yanke wani al'amari in dai ya shafi Madina sai an nemi shawararsu. Ana ganewa? Sai an nemi shawararsu. Min zalika, yana daga ciki, annal Walid ibn Abdul Maliki, ɗaya daga cikin sarakunan musulunci, Alwalidu dan Abdul Malik, kada aqada al-asama ala tawsi'atil haram ko annabawi sharif, ya riga ya kulla niyya zai faɗaɗa haramin manzan Allah. Wato wannan harami na manzan Allah mai daraja, ɗaya daga cikin manyan masallatan musulunci guda uku. Tunda dai masallaci jama'a sun ƙaru, masallaci ya yi kaɗan, to ana so a buɗe shi, a faɗaɗa shi. Walam yakun fi wus'ihi an yuhaqqiqa hadhihi al-umniyyata al-ghaliya, ba yadda za a iya cimma wannan buri nashi mai tsada illa idza hadama al-masjid al-qadima min jihati al-arba'a, sai an rushe masallacin Annabi gaba ɗaya, kusurwarsa guda huɗu sai an taɓa shi. Ana ganewa? Yanzu akwai abin da za a yi wa masallacin nan, batun a kama ɗan gyare-gyare bai taso ba, sai dai a sauke shi a ɗora sabo. Ana so a taɓa bango ba ɗaya ba, ba biyu ba, bango huɗu na masallaci. Shin menene za a yi dole? Rushe me? Masallaci. Masallacin Annabi fa, wanda Annabi ya gina da hannunsa, ta ga wani ya zo yana so yi me? Ya taɓa shi. Wanda kai ka san taɓa masallacin Annabi kuwa akwai me? Akwai magana. Taɓa masallacin Annabi akwai magana, musamman lokacin nan ga fitintunu, ga masu muguwar aƙida sun fara shigo mu. Kaga za a yi magana, akwai abin da zai taso. Dole ba zai yiwu ba sai an taɓa jihohin masallacin guda huɗu, kusurwa huɗu. Wa azala buyuta zaujatin nabiyyi salawatullahi wa salamuhu alaihi. Kai bugu da ƙari, buɗe masallacin ba zai yiwu ba. Mun tsallake? An yi. Wa azala buyuta zaujatin nabiyyi salawatullahi wa salamuhu alaihi. Malam, ba zai yiwu ba masallacin nan a faɗaɗa shi sai an taɓa ɗakunan matan manzan Allah. Kuna gane girman aikin da ya taso? Taɓa masallacin manzan Allah a rushe shi gaba ɗaya magana ce mai girma. Ana ganewa? Da ka taso mutane za su taso. A bashi yadda Annabi ya bashi. Sannan kuma gashi za a taɓa ɗakunan matan manzan Allah. Wa dammaha ilal masjidi. Yau Allah ya kawo mu ranar da masallaci zai cinye ɗakunan matan manzan Allah. Aka ga akwai me? Eh? Ce yau za a tattara matan manzan Allah a tada su daga wannan wurin. Inda Annabi ya mutu ya bar su, za a tashe su. Wato wani abu mala, Allah da hikima yake. Kai yanzu waɗannan 'yan bid'a, 'yan son Annabi soyayya ƙarya. Eh? Ai ba kafirta mutum ba, suna iya hallaka mutum. Ko mun kyan niyyarsa. Wa hiya umurun tashuqqu ala nas, wanda wannan abu ne wanda zai wa mutane nauyi. Ai shi ma kalifan kila ka ce ka ji masu kishi, masu kishin masallaci na gaskiya. Ya ko ba haka ba? Ai kaga wannan menene? Abin nan wato me kuke faɗa da yaran naku, project ne mai zaman kansa. Eh? Masallacin Annabi yadda yake, a rushe gaba ɗaya a gina wani, a rushe ɗakunan matan manzan Allah. Malam, an ɗauko babban aiki. Wannan ita ce alama ta kyakkyawan jagoranci malam, da kishin addini. A ce a sai filaye, a sai gidaje, a faɗaɗa masallaci, ba wasu mutane su cinye filin masallaci ba. A ce a yi haƙuri, ai na Allah ne. Shi zai saka.
A yi haƙuri na Allah. Wani ma ya ce Allahu akbar. Inda filinsa aka ci, to bai cewa na Allah ne sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Tun da fili yanzu na Allah ne. Don haka aikin babba ne, ta shuqqu alan nasi wala tatibu nufusuhum biha. Ran mutane ba zai daɗi ba a ce an tashi matan manzan Allah. Kuma a wancan lokacin ba waya, ba rediyo, ba hanyar sadarwa, labari zai wato zai tafi ne a me? A karkace. Shi ai an ci mutuncin matan annabi, an kore su. Wani ma na iya cewa sai da aka tasa su. Eh? Saboda ba a tantance labari. Aikin babba ne. Tutun da ya yi niyya zai yi aikin a matsayinsa na mai shugaba na koli, fakataba ila Umara ibn Abdulaziz walihi alal Madina. A lokacin da wannan yake sarkin musulmi, shi kuma Umar yana gwamna ƙarƙashinsa a garin Madina. Umar ne gwamnan Madina. Ana ganewa? Shi Umar ɗan Khaddabi, abin nan Umar ɗan Abdulazizi, afuwan. Duk da dai magana ita ce jika ne ta ɓangaren uwa na Umar ɗan Khaddabi, ai mun karanta. To don haka yana cikin wanda aka turo Madina, dama bawan Allah ne mai tsoron Allah. To amma sai Allah ya taimake shi, garin ana son shi. Saboda me? Ɗansu ne, domin ɗiyarsu ta haife shi. Ɗiyarsu ta haife shi. To da ya zo sai samu karɓuwa. To shi ne yake gwamna a lokacin. Ka ce shugaban ƙasa ne zai yi aiki a jihar gwamna. Ta abin da kuke faɗa project ne na federal za a yi a state. Ai kaga dole sai gwamna ya me? Ya sani. Ya rubuta mai a rubuce, ya ƙulu ga abin da ya ce: laqad ra'aytu an uwassi'a masjida rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunani ya zo min, na ga dacewar in faɗaɗa masallacin manzon Allah. Kaga wannan magana, malam, alama ce ta imani. Duk mutumin da yake ga ya kamata a faɗaɗa masallaci, ya kamata a faɗaɗa makaranta, ya kamata a faɗaɗa wurin addini, alama ce ta yana da imani, alama ce yana son addinin ya yi gaba. Don haka ya ce na ga dacewar faɗaɗa masallacin manzon Allah hatta yusbiha mi'atai zira'in fi mi'atai zira'in, ta yadda zai zama zira'i 200 cikin zira'i 200. Ai an san zira'i, shine zira'i, zira'i 200. Shin ba nan suke gwada ba haka?
Wannan gaba ce.
Gaba ko? To zira'i 200 cikin zira'i 200, a buɗe masallacin. Inda yanzu Allah zai taso shi, zai ce ashe ban yi komi ba, saboda zai ga wurin yanzu ya zama abin da ya zama. Shi fa a lokacinsa wurin ɗan ƙarami ne yake so ya mai da shi haka, ana ganin an ƙure, haka ake gani. Allah ya saka musu da alkhairi. Ya ce ya kamata a duba masallacin nan na manzan Allah, mutane sun yi yawa, musulmi sun yi yawa yanzu. Da aka ya ce fahadim judranahul arba'a, ina baka umarni ya kai Umar dan Abdulaziz, ka rushe katangarsa guda huɗu gaba ɗaya. Shi fa wannan Umar dan Abdulazizi da shi wancan Abdulmalik ‘ya'yan baffanni ne, ɗan uwansa ne. Ana ganewa ai, ɗan uwansa ne. Abdulmalik ɗin da Abdulaziz ‘yan uwan juna ne. Ana ganewa? Baban Umar shi bai mulkin ba, Allah ya karɓi rayuwarsa. To zo na kama a ce ɗan wa yana mulki, ɗan ƙani yana gwamna. Ai mun bayanci magana. Ya ce ina baka umarni, katanga guda huɗu duka ruguje su. Wa da fihi hujra zaujatin nabiyyi alaihi salatu wa salam, ka shigar da ɗakunan matan manzan Allah duka rushe su. An gane maganar? Wato wata maganar sai ka isa. Ɗakunan matan manzan Allah ya zama shi ma tsakiyar cikin masallacin, duk masallaci ya cinye shi. Washtari ma fi nawahihi min albuyuti, gidajen da ke kusa da shi, ana ganewa? Gidajen da ke kusa da masallaci dukka saye shi, a saya. Eh, A saye wa'annan gidajen. Wa qaddimil qiblata in qadarta, ka yi ƙoƙari ka gabatar da gefen alƙibla a fusayen nan. Ana ganewa? Gefen da za a siya a ƙara a fisiyan gefen alƙibla, yawan yayi ta nan wurin sosai. A kai daga jin wannan magana kasan aiki ake so a yi don Allah, gyara ne za a yi. Wa innaka tastati'u dhalika li makani akhawalika ahli al-khattabi. Na ɗora maka wannan aiki ne domin kai zaka iya, saboda matsayinka, matsayin wato wa za ce kawunanka iyalin gidan Umar a Madina, ana mutunta gidan Umar, kai kuma ɗan uwansu ne, nasu ne ta ɓangaren uwa. Don haka idan kai ka zo da magana za su karɓa. Ni ina baka umarni kai ka yi aikin. Ana ganewa? Amma kuma kai ɗin za a ga girmanka, a yadda da abin da za ka yi. Don haka kai ka yi aikin a matsayin kai ne za ka yi shi. Wa manzilatihim fi qulubin nas, da matsayin su gidan Umar a cikin, wato a zukatan mutane, suna da mutunci, mutane na ganin girmansu sosai. Don haka ka yi amfani da wannan dama. Fa'iza ata alaika ahlul Madinati, haka ne kai, fa'iza aba, kai mala ai tafiya ta tafi. Fa'iza aba alaika ahlul Madinati zalika, idan mutanen Madina suka ce sam ba su yadda a rushe masallacin Annabi ba, ba su yadda a rushe ɗakunan matan manzan Allah ba, fasta'in bil Qasim ibn Muhammad wa Salim ibn Abdullah Ibn Umar. Ka nemi alfarma, ka fake, ka kara da wasu mutane biyu. Mutum na farko Alkasim dan Muhammad, ana ganewa? Ka nemi ya goya ma baya wurin wannan aikin. Alkasim ya shigo cikin maganar. Sai wa? Salim dan Abdullahi dan Umar, shi ma ya shigo cikin maganar. Da ka zo za ka yi aikin aka ganka da waɗannan mutane guda biyu, to a tsaya a tambaye ka. An fahimta ai? An san cewa waɗannan mutum biyu ba sa shiga maganar wofi wadda ba ta da amfani. Ai ka gana menene alfarma kenan. Wa ashrikhuma ma'aka fil amr, ka sanya su cikin wannan tafiya. Ana ganewa? Ka ganin kawai abin da zaka fahimta, wato ba irin dai na gwamnoninmu ba. Duk abin da aka san zai yiwu cikin lalama, ai kaga ba sai an ci mutunci ba, ko ba haka ba? Gidajen mutane ne, ya kamata mutanen nan a yi magana da su su fahimta. Jama'a, nan titi ake so a yi saboda yanayi kaza, yanayi kaza. Wani ma za ka ga zuciyar shi ta yi sanyi, ya ce a zo a yi ma, ko ba a ba shi komi ba. Ana ganewa? Amma a nuna wa mutum mulki, a zo da 'yan sanda a ci mutuncinsa, to duk bayanin da za ka mai da wuya ya fahimta. Ko ka yi maganar shugaban nan, shi ba ko me za ka faɗa kan shi ba zai fahimta ba, saboda cin mutuncinsa aka yi. So kaga wannan ai ba cin mutunci a nan. Aikin a masallacin Annabi za a yi shi, amma zai taɓa gidajen mutane, zai taɓa ɗakunan matan manzan Allah. Sannan mutane za su taso, shi me ya kamata a yi? To ka nemo waɗanda ake ganin ƙimarsu, a haɗu da kai a shawo kan mutane cikin lalama. Haka wannan shine iya me? A shine iya mulki kware kuwa. Kuma anan za ka fahimci wani abu. Ana neman alfarma ne a inda ake so addini ya ci gaba. Neman alfarma ai ba laifi ba ne. Yanzu nan ba alfarma za a nema ba, amma akan me za a nemi alfarma? Inda addini zai ci gaba. Ina ne neman alfarma ke zama sharri? Idan aka ce ɗana ko ɗanka bai ci jarabawa ba, ta ce a mai alfarma a tsallakar da shi. Ana ganewa? Abin da ke nuna mutum bai ci jarabawa ba yana nuna bai gane karatun da aka yi masa ba. To a haka za a yi alfarma a tsallakar da shi, sai a zo a tato likitocin da ba su kware ba. Kuna ganewa? Da injiniyoyi 'yan alfarma, da likitocin da aka yi wa alfarma, da malaman da aka yi wa alfarma. Nan gaba abin da za a bayar dole shi ma ko dai ya tafi a alfarman ko ya tafi baya da kyau. Kun fahimci magana jama'a? Amma kaga irin wannan alfarma ai mai amfani ce.
Ana neman alfarma za a yi kaza, ana neman alfarma za a yi kaza, ba ana neman alfarma za a cuci mutane ba kamar yadda aka saba yi. Cewa wannan mutane ana neman alfarma a fara ɗaukar su, mutane su biya kuɗin aikin haji a jibge su a Saudi Arabia, ce ga wasu mutane an musu alfarma su fara wucewa. Ko ba haka ake ba? A kyala waɗanda kuɗinsu ya ƙare su kama bara. Inda za a bi ƙa'ida su za a kwaso, amma saboda alfarma sai a kwaso wasu mutane. Wannan cin mutunci ne kuma rashin mutunci ake nunawa. Sai a ɗebo wasu mutane a kyala wasu sai ta wahala, sai an yi alfarma. Wani ya biyo hanya sati 3 wata guda yana neman abu, wani yana neman alfarma kawai sai ya zo wuce. Yanzu in ma ɗan ƙaramin takadiri, ka je tashar jirgin ƙasa. Wani awa 3 yana wurin an ce babu tikitin jirgin, wani yana kwance a gida nashi na nan Najeriya shi, sai saura minti 5 a tashi sai ya fito don kada ya sha rana. Wannan mai awa 3 yana tsaye, kare na haushi yana wurin tuntuni. Saboda me? Alfarma. Ya san wani malam alfarma mugun abu ne. Mu sa shi cikin addu'a Allah ta'ala ya tsaye da alfarma a ƙasar nan, ya zama ba a yin muguwa alfarma. In dai ana yin ta za mu daɗe muna shan wahala. To kaji da ake ce wadfa ilan nasi asmana buyutihim bisaka. Idan ka tashi za ka biya mutane kuɗin gidajensu da za a rushe, ka sake musu kuɗi sosai. Bisaka, ka sake musu kuɗi ruwa-ruwa. Kun je yadda ake gwamnoni ko ba gaba da masu rushe-rushe. Idan za ka rushe gidajen mutanen wanda ya shafi masallaci, ka ba su kuɗi bisa ka sosai, ta yadda mutum ba zai kuka ba, zai ce gare da aka yi. Da wancan yara ana ce gobaran wa yawwa, ce gare da aka yi haka. To kaji ce gare da aka yi, ni gaba ta kai ne. Haka ya kamata. Ya ce to a ba su kuɗi bisa ka. Wa inna laka fi zalika salafai sidiqin. Fara rushe masallacin Annabi ko kuma yin faɗaɗa masallaci ba kai ka fara ba, kana da magabata masu gaskiya guda biyu, kuma Umar bin al-Khattabi wa Uthman bin Affan, su suka fara. Dan haka kai koyi za kai. Ana ganewa? Ka gaya wa mutane cewa ba ni na fara ba, koyi zan da wasu magabata, su ma sun taɓa buɗawa ta wani gefe, amma mu namu buɗawan daban ne, domin abin za a rushe gaba ɗaya kuma a tashi matan manzon Allah wurin a matsar da su gaba. Fada Umar ibn Abdul Aziz Al-Qasima ibn Muhammadin wa Salim ibn Abdullahi wa ta'ifatan min wujuhi ahli Madina. To dai gwamna Umar dan Abdul Aziz ya kira Al-Qasim dan Muhammad da Salim dan Abdullahi dan Umar da sauran wasu jama'a masu kima a Madina. Wa qara alaihim kitaba amirul mu'minin, ya karanta musu wasiƙar sarkin musulmi da umarninsa. Fasurru biha bima azama alaihi al-khalifatu, suka yi murna da abin da khalifa yake son yi. Dama masallacin ya matse, ana neman ya za a yi, Allah ya kawo wanda zai yi aikin. Ana fahimta? Waɗannan dattijan da aka girmama su aka kira su da malaman nan, abin ya musu daɗi, suka yi murna. Wahabbu li'infadhihi, suka yunƙura suka zabura domin tabbatar da wannan manufa mai kyau. Ya kamata mutum ya kwana da sanin wannan. Yau idan gwamnati ta tashi za ta yi titi ya shafi gidana, ba ta neman shawara na, dole in karɓi kuɗin a yi titin. Haka ne ko? Eh? Yanzu misali wani titi da za a yanko can wajenmu, malam ɓarnar da titin nan zai yi ba kaɗan ba ne, duk gidajen da aka haife mu sun shige a ciki. Haka da yake gwamnati ce, a ba mutum kuɗi ya karɓa dole, in ma Allah ya san zai dai ya karɓa dole. Saboda me? Gwamnati ce. Amma abin da zai baka mamaki, mutum a ce gidanka na jikin masallaci, yau a ce wana ana so a sai gidanka a shigar cikin masallaci, yaya? Ce ina, ai ba a isa ba, gidana ina. Ila ya yi ƙoƙari ba ku shawara ce ku gidan sama, ko ya tsula wa gidan kuɗin da ba za a iya saya ba. Ko a ce ana so a rushe gidan mutum a fada da islamiyya, Sai ya ɗauka gaba ake da shi. Kamata mutum ya murna ce yau gidana ne ya koma masallaci, ko da ko za a bani wani abu, wannan abin alkhairi ne, abin alfahari ne, kuma ko nawa aka siya sai ka samu lada. Lamma ra'an nasu alimai Madinati wa imamai halkabirai ne ko? A lokacin da mutane da karan kansu suka ga manyan malaman Madinan nan guda biyu, Alƙasim ɗan Muhammad ɗan Abubakar dawa Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar, yubashirani hadamal masjid bi aidihima, su suka fara rushe masallacin da hannunsu. Kaga inda haramun ne ai da basi ba. Aka wannan karatu ne a aikace. Inda haramun ne a rushe masallacin za su yi? To ba za su yi ba. Da kansu suka rushe masallacin. To qamu ma'ahuma qaumata rajulin wahidin, ai sai mutane suka tashi. To tunda malaman nan na rushe masallaci, ku tashi mu taya su a rushe. Kowa ya taso aka kama aiki da shi, tasowa guda. Makaga nan kila wani karatu da zai duke mu, musamman ɓangaren masu wa'azi ko kace malamai. Ai kaga ba a ce a nemo leburori ba, ko ba haka ba? Ba a ce a nemo leburori ba. Malam, idan malami zai tsaya a yi aiki, to saura ma za su tsaya. Idan aka ce ana gina wani babban masallaci, misali yanzu kamar nan Abuja, in dai ba wai kamfani aka ba ba yadda za a sa hannu ba, a ce ana ginin masallaci, ga ka'ida kamata ya yi aikin leburanci mu mu yi shi, injiniya ya ce ku kwaba ku zuba a nan, wannan ai ba zai gagare mu ba. A zo a yi aikin, zuwa ka yi aikin masallaci yana ƙara maka imani, kuma yana ƙara sa mutum ya san shi bawa ne na Allah wanda yake murna da ganin shiga alfarma ya samu dama ya addini. Ana gane wani jama'a? Wannan alfarma ce aka yi maka ka samu dama ka shiga ciki ayi da kai. Ba ce ku nemo leburori ba, ku nemo wanda za su yi. Mu muna kallo shi mala yi wanki guga fes fes da karin guga da hula an caka ta tsaya ana kallo. Shi ma ya zo a yi aiki. Wa anfadhu ma jaa fi kitabi amiril mu'minina, suka zartar da umarnin da ya zo a wasiƙar sarkin musulmi. Wa kanat juyushul muslimin al-muzaffaratu taduqqu ana idhin abwab al-husuni al-mufdiyati ila Madinati al-Qustantiniyya. Tarihi ya tafi wani wuri. A lokacin da ake wannan aikin rusa masallaci, ana ganewa? Masallacin wa? Masallacin Annabi da ɗakunan matan manzon Allah. A lokacin kuma sojojin musulmi waɗanda suke kan nasara suna can ta dukku, suna girgiza abawabal husuni, wato suna girgiza ƙofofi na ganuwa ganuwa iri daban-daban na ƙasashen arna. A lokacin kafirai ba su jin daɗi, musulmi su cinye wannan gari yau, gobe su cinye wannan, jibi su cinye wannan, haka abin ke tafiya. Can ana cin nasara, nan kuma ana rushe masallaci. Me ya alaƙa? To za mu ji. Wanda wannan garuruwa da ake ci, to daga su sai wani babban birni da ake ce ma Constantiniya, wanda shine birni na ƙarshe na kafirai. Idan muka karɓe shi, to wannan ɓangaren mun kawo ƙarshen gwamnatinsu. Ana ganewa? Dan ba game da shi shine, wato ba gaba da shine headquarter. To ba a kai ga headquarter ba, amma an cinye garuruwan da ke kewaye da headquarter. Ai kaga Bahaushe ce mai sannu ba ta me ba ta hana zuwa. To shi ko sarkin kafiran gaba ɗaya yana ganin haɗarin da ya tunkaro shi. Yau labari ya zo mai, ranka shi daɗe, musulmi sun karɓe gari kaza. Gobe labari ya zo, musulmi sun karɓe gari kaza. Jibi labari ya zo, musulmi sun karɓe gari kaza. Kaga tsammanin labari na gaba sai ya ga waɗannan musulmi a ina? A ƙofar gidansa. To wannan abu ya tada masu hankali. Wa zalika tamhidan li fatahil Qustantiniya nasiha. Duk wannan yaƙe-yaƙen shimfiɗa ne na buɗe Qustantiniya. Falamma alima malikun Rumi, a lokacin da sarkin Romawa ya samu labari bi azmi amirul mu'minina ala tawsi'atil masjidin nabawi sharif, aiko sai labari ya je kunnan wa? Kunnan sarkin Romawa, cewa sarkin musulmi da ke ina yake Sham Ya rushe ɗaya daga cikin manyan masallatansu guda uku, yanzu ma ana aikin gina shi. Inda za ka san waɗannan arnan malam duk abin da muke suna sane. To mu da muke rubuta kuɗin masallaci saboda ko ka rasa dai akwai dai matsala tsakaninmu. Ko nawa muke da shi a account wai gashi a bango. Malam wa'annan al'umma wato mun canja ne jama'a. Idan masallacin nan na da 5,000 kawai arne zai zo da doguwar riga kamar zai sallah, to ya za ka gane arne ne? Ya zo ya ɗauki cewa 5,000 gare mu, ya san sirrinmu. Duk gaba ɗayansu da ka gani taron tsintsiya ne, 5,000 kaɗai gare su akan ga ta nan ma rubuce allo. Jiya ma an samu naira 1,755 haka. Sannan a ciki malam an siyo kalanzir an sawa fitila, shi ko sai Allah shi ma ga an rubuta dan kar ku ce liman ya ci kuɗi. Allahu akbar. Saboda ana gaskiya. Kuma wannan bai hana a zagi liman din. Ai in mutum mara mutunci ne malam, duk yadda za ka saya ma rashin mutunci. To tun da haka yake a koya masa tarbiyya ya daina rashin mutunci, shi yafi ba a rubuta masa kuɗin masallaci a bango ba. Ana ganewa ai, rubuta kuɗin masallaci a bango la yusmin wa la yughni min ju'in. Abin da muke buƙata shine a tarbiyyantar da mu. Wani abin ni da kai kada mu tsoma baki a ciki. Me ake ciki ba mu sani ba, ba daidai ba ne kowa da kowa ma ya san nawa muke da shi a masallaci bare arni. Domin waɗancan mutanen suna sane da mu. Aiki ake a Madina ana project, amma mutumin da yake can Turai yana Roma ya san cewa mun ɓaro aiki. A lokacin da ba rediyo, a lokacin da ba waya, jama'a muna ganewa, ya san za mu yi aiki. Idan yanzu ne da ake da me kuke cewa abin da technology kuke faɗa ko yawwa abubuwan zamani, kila ma kafin ka fara ya sani. A yanzu ba abin da muke yi ba su sani ba. Ci gaba da ci baya, takadduman wata akhuran, suna sane. Wannan arne kawai ya samu labari ai ga aikin da sarkin musulmi yake yi. To shi yanzu tunda an fi ƙarfinsa a fagen yaƙi, ya zai ya samu shiga wajen sarkin musulmi? Ya za a yi ba da me? Ya ba da cin hanci. Eh to haka za a kira shi a wurinsa haka ne. Ya za a ya samu shiga a ɗan sauƙaƙa mai gaba? Kun gane magana? Alaƙar wancan yaƙin da wannan rushe masallacin yanzu ne za ta zo. A lokacin a habba an yusani ko an yusani ahu wa ya taqarraba ilaihi bima yasurruhu. A lokacin ya so ya kusanci sarkin musulmi, ya zo kusa da shi ya ainihin rage gaba. Fa ba'atha ilaihi bi mi'ati alfi mithqalin min zahab. Ya aiko da zinari awo nawa? Awo 1000. Wato awon zinari ba ko da dinari 1000 aka ce yanzu misali, bare dinari ne na zinari, dinari amma bugun zinari. Ban san ko kuma me nake faɗa ba. Dinarin yanzu ya kai 60,000 misali, 60,000 so 1000, aka ga magana ce babba. To idan dinarin na zinari ne shi kuma kuɗinsa daban ne, value ɗinsa mai abin ɗinsa daban ne. Ana ganewa? To su sarakunan da shi suke mu'amala tsakaninsu. To nan aka ce awo, kamar a ɗauki wannan dinarin kamar guda 100 a auna shi, ta ce awo ɗaya kenan. Awo, to haka ya kawo awo 100, wato awo 1000 na zinari. Yanzu dai ka ce ya aiko wasu yan ba biliyoyi ba, sai dai a ce tiriliyan kaza. Ya haɗa kuɗin gaske ya aiko wa sarkin musulmi. Wa arsala ma'aha mi'ata amilin min amharil banna'ina fi biladir Rum. Ya haɗo da taimako na injiniyoyin gini kamar mutum 100, ƙwararrun injiniyoyi guda 100, ya ce su zo su sa hannu a wannan aikin. Ana ganewa jama'a? Mutanen da sun fi shekara 1000 suna gwamnati fa, su dama suna da gwamnati, komi yana nan a tsare, mu ne muka fara yanzu. Yanzu misali a ce za a gina masallaci a unguwarku, sai Faransa ta aiko injiniyoyi saboda a yi masallacin da kyau, sai dai ta zagi annabi. Ana ganewa? A wancan lokacin musulmi ne sama, arnan ne a ƙasa. Da haka su ke neman haɗin kanmu, su ke neman sauƙinmu, su ke so a sauƙaƙa gaba.
Mu ko yanzu mu ne ƙasa kwance male-male, ko ba gaba mu ne ƙasa shi ina am abaina. Wato arnan nan ya aiko da awon zinari, ya hada da injiniyoyi mutum 100 ƙwararru. Wa zawwada al-ummala bi 40 himlan min al-fusayfisa, ko min al-fusayfisa'i, fusayfisa abin nan, wato suna gaya can ƙasa ya kawo shi, kayan kwalliya ne, kamar yanzu ka ce tile, ana ganewa, abinda zai sa masallaci ya riƙa kyalli. Daga can ƙasar aka sanya raƙuma, raƙumi 40 ɗauke da wannan kayan kyale-kyale, a zo a yi ginin masallaci a Madina. Mutumin da kake yaƙi da shi, kuna fagen yaƙi, ka kashe ya kashe, amma duba abin da ya turo. Duk me yake nema? Sauƙi yake so ya samu, a ɗan ɗaga masa alfarma yake nema, a ɗaga masa. Kuma kaga wannan ya kamata a karɓa, domin ya kawo ne yana ƙasƙance, a ƙasƙance kawo, ba yana izza ba ne, ba misali mun kasa ba ne, muna talauci mun kai ƙoƙon bara. Eh, a'a, shi yanzu nema yake a taimake shi, don Allah a tsagaita yaƙi, a tsagaita wuta, don Allah ga ma wata gudunmuwa, mu abokanai ne, mun yi kaza, ai tafi da mu. Malam, an yi lokacin da muke da kima. Allah ka dawo mana da irin wannan lokaci. Fa arsala al-walidu zalika kullahu ila Umar ibn Abdul Aziz. Shi ko khalifa ana kawo wannan kaya da waɗannan injiniyoyi da wannan dukiya, ya ce a wurin Umar da ita, liyasta'ina bihi ala bina'il masjidi, a haɗa da shi a gina masallacin manzon Allah. Fa anfaqahu Umar bi mashuratil Qasim ibn Muhammad wa sahibihi. Shi ko Umar dan Abdul Aziz ya tambayi malaman nan ya za a yi, malamai suka ce a narka shi a ciki a yi masallaci mai kyau. Aka narka shi, kaga sai da shawararsu. ولقد كان القاسم بن محمد أشد الناس تأسيا بجده الصديق رضوان الله عليه. Shi dai Alƙasim dan Muhammad mutum ne wanda ya fi tsananin kamanceceniya da koyi da kakansa Abubakar Siddiq. Ana ganewa? Idan ana neman hoton Abubakar Siddiq, to idan aka samu Alƙasim dan Muhammad an zo inda ake so domin koyi da shi. Hatta ƙalan nas, har sai da mutane suke cewa lam yalid Abubakarin waladan ashbaha bihi min hadha fata. Kai ko 'ya'yan Abubakar kakaf bai haifi ɗan da ya kama da shi kaman wannan yaron ba. An gane ai, idan baka taɓa ganin Abubakar ba da halayensa da yanayinsa, in dai ka haɗu da Alkasim ɗan Muhammad, to kamar ka haɗu da Abubakar Siddiqu. Ana ganewa? Ce ba ɗan da ya fi kama da Abubakar keke da keke kamar wannan yaron. Falagada ashbahahu fi ƙarami shama'ilihi wa nubli khasa'ilihi, yayi kama da Abubakar a wajen me? A wajen karamcin halinsa da kyakkyawan ɗabi'a, wa salabati imanihi, da ƙarfin imani irin na Abubakar, shi Alƙasim ɗan Muhammad ya koyo. A to malam, Abubakar ba Umar ya so ya kara da shi so ɗaya ba, ya ɗebo rabin dukiyarsa ya bayar, ya zo da Umar ya ba da gaba ɗaya, ya abin na Abubakar ya ba da gaba ɗaya. Salabatul imani, ƙarfin imani. Wa shiddati wara'ihi, ya biyo tsananin taka tsantsan ɗinsa. Wa samahati nafsihi, da sauƙin hali, sauƙin rai. Wa sakha'i yadihi, irin kyautar Abubakar da ba da dukiya ga addini. Idan kana so ka ga wannan hoto, sai ka ga Alkasim dan Muhammad. Ai kaga manzo Allah da kansa ya ce ma nafa'ani malu ahadin ma nafa'ani malu Abubakar. Annabi ya ce duk duniya mai taɓo Abubakar ya shiga hankalinsa, duk duniya kakaf ba wanda kuɗinsa ya amfane ni na aiki wa Allah, ne wa addini hidima irin kuɗin Abubakar. Ana ganewa ai. Abubakar shi ne annabi baya jin nauyin ya ce a sai kaza, saboda ya san cewa nashi ne, ya yarda da shi. Kuɗin aljihun Abubakar yake, amma annabi zai yi ciniki ya ce Abubakar ya biya abin. Kaga ai ya zama mai, ya zama nashi. Malam, samun irin waɗannan a cikin abokan tafiya da shi addini yake tafiya. To yadda Abubakar yake yi, Haka Alƙasim yake yi. Wa qad usira alaihi, wato anhu, kathirun min al-aqwali wal af'ali. Ya tasirantu da yawa daga cikin maganganunsa da ayyukansa, wanda tashhadu lahu bi hadha, ko suke tabbatar da haka yake. Min zalika, daga ciki, anna arabiyan ja'ahu ila masjidi, wani balaraban ƙauye ya zo ya masa bankaura a nan masallaci, ya wa Alƙasim dan Muhammad bankaura. Faƙala, ya ce: ayyuma a'lamu anta am Salim ibn Abdullahi? Da kai da Salim dan Abdullahi, wa ya fi ilimi? Fatashagala anhu, sai manta da shi. Yanzu tambayar na akwai amfani? Sai banza da shi. Fa'ada alaihi, ya maimaita masa. Faƙala, ya ce: subhanallah. Wato ya ce tsarki ya tabbata ga Allah. Fa'ada hakarratan salisa, yana kaucewa, balaraban ƙauyen na yana ƙara sharɓo mishi magana. Faƙala lahu, sai ya ce wa balaraban ƙauye: zaka Salim yabna akhi yajlisu hunaka. Kaga Salim can, je ka tambaye shi. Ai an gane, ya samu ya yarfa shi can, ce tafi can, ga Salim can zaune, je ka tambaye shi, ni da shi wa ya fi karatu. Faƙala man fil majlisi, waɗanda suke wurin a zaune suka ce: lillahi abuhu, Allah ya ji kan babansa. Laqad kariha an yaqula ana a'lamu minhu. Abin da ya sa malam bai bashi amsa ba, ya kyamaci kada ya ce ya fi shi ilimi, fa yuzakkiya nafsahu, ya zama ya tsarkake kansa. Wa kariha an yaqula, ya kyamace ya ce huwa a'lamu minni, cewa Salim din ya fi ni karatu, fa yakziba, kaga nan kuma yayi ƙarya. Ana ganewa? Kaga abin da ke ce gaba kura me to kaji. Wa kana a'lama min Salim, alhali shi Alqasim dan Muhammad ya fi Salim dan Abdullahi dan Umar karatu. Walaqad ru'iya zata marratin biminan, wani lokaci an gan shi a Mina, wa ahlul amsari min hujjaji baitillahi yutbiquna alaihi min kulli janib. Wayanda suka zo aikin hajji suka tadda shi a nan Mina, suka hana shi zaman lafiya. Wahum yas'alunahu, kowa yana tambayarsa, ga malam, ga mala, ga malam, ga malam, dama ina da tambaya, da daɗi ina neman ka. Fakana yujibuhum bima ya'lamu, idan aka tambaye shi abin da ya sani ya ba da ansa. Wa yaqulu lahum fi ma la ya'lamu, abin da bai sani bai ce la adari, ban sani ba, la a'lamu, ban sani ba, la adari, ban sani ba. Fa akadhahum minhu al'ajab, suka yi mamaki, yanzu kai ne Alqasim dan Muhammad da ka cika duniya, kuma mu zo muna 'yan tambayoyi kana baka sani ba. Faƙala lahum, sai ya ce: ma na alamu kulla ma tas'aluna an, ba duk abin da kuke tambaya muka sani ba. Sani gaba ɗaya yana wurin wa? Yana wurin Allah. Walau alimnahu ma katamnahu, da mun sani da ba mu ɓoye ba. Wala yahillu lana an naktumahu, bai cancanta ko bai halatta mu ɓoye din ba. Wali an ya isha rajulu jahilan, mutum ya wayi gari yana rayuwa a matsayin jahili, ban sani ba, ban sani ba, ba da an ya arifa, bayan ya san dan abin da, wato ba da an ya arifa haƙƙin lahi alaihi, bayan ya san haƙƙin Allah a kansa, khairul lahu min an ya ƙula ma la ya'lam, ya fi masa kima akan ya faɗa abin da bai da ilimi a kansa. Wa fi zati marra, wani lokaci, uhida ilaihi bi qismati sadaqati baina mustahiqiha, aka ɗora ma Alƙasim dan Muhammad rabon zakka a cikin waɗanda suka dace a raba musu talakawa. Ana ganewa? Shi an ba shi aikin raba zakka ne. Fashtahada fi zalika ma wasi'ahu al-ijtihad, yayi abin da yake iyawa. Wa ata kulli dhi haqqin haqqahu, duk wanda ya cancanta a bashi ya bashi. Ghaira anna ahadahum lam yarda an nasibihi alladhi utiya lahu, ɗaya bai yarda da abin da aka bashi ba. Malam, wasu mutane duk yadda za ka yi sai sun gwada kansu. Ka yi aikin da ya dace kawai. Cikin mutane wani bai yarda da kason da aka bashi ba. Fa'atahu ilal masjidi wa huwa qa'imun yusalli, nan ya samu malam a masallaci yana sallah, wato Alkasim dan Muhammad ko. Wa ja'ala yatakallamu fi amri sadaka, ya ci gaba da gunguni, mutane a ba su rabo, ga gemu, ga kaza, ai an san haka ake yi, ga kaza, ga kaza, a ce su yi kaza, amma yayi ta gunguni. Malam yana sallah yana gunguni. To abin da ya yawa, faƙala lahu ibnuhu, sai ɗansa ya karɓi magana. Ana ganewa? Ɗansa ya ce masa: wallahi innaka latatakallamu fi rajulin ma nala min sadaqatikum dirhaman wala dalikan. Ya ce wallahi kana magana akan mutumin da kuɗin da aka bashi ya raba bai ɗauka ba, sannan wala dalikan, ko 1/6, ɗan sudusi bai ɗauka ba, wala asaba min tamratan wahida, ɓangaren abinci kuwa ko dabino ɗaya bai ɗauka ba.
Ya rabar ne bai ba kansa ba, alhali Allah ya kasa ya bashi. Allah ya ce wal amilina alaiha, ko ba haka ba? Wanda ya aikin shi ma a kasa a bashi, amma shi ya kasa ya rabar ba kansa. Amma duk da haka sai da aka samu ɗan zagi ya zage shi. Eh? Kuma zagin ma a cikin masallaci, a masallacin ma gaban Allah tsaye yana sallah. Abinda bai baka ba, to tunda ka zo wajen Allah baka cewa Allah manta da shi ka bani. To amma a gaban Allah din kuma yana sallah kana zagin sa. Malam, duk wanda zai rashin mutunci an riga shi, sai dai ya kwaikwayo. Amma an yi, duk wanda zai yi aikin alheri kuwa an riga shi, domin an yi. To kaji. Fa aujaza alqasimu salatahu, alqasim nan take gajarta sallah, waltafata ila ibnihi, ya juya ga ɗansa, wa qala, ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, la tatakallam ba'da al-yawm fi ma la ta'lam. Ka daina bayani kan abin da baka sani ba. Ka sani din ko gaskiya ya faɗa ko na cinye, ka sani. Ka daina magana kan abin da baka sani ba. Faqalan nasu, sai mutane suka ce ina sadaka ibnuhu, ɗansa ya faɗi gaskiya ne, abin da ɗan ya faɗa shine gaskiya, ko kwabo bai ɗauka ba. Walakinahu arada an yurabbiyahu, so yake tarbiyyantar da ɗansa, wa an yahfaza lisanahu min at-tawassu'i fil kalam, ya kiyaye harshensa wajen kutsawa cikin maganar da bata shafe shi ba. Wa qad ummira al-Qasim bin Muhammad hatta nayyafa ala 78. Al-Qasim dan Muhammad Allah ya mai tsawancin rai sai da ya kai shekara 72, lakinnahu kuffa basaruhu wa huwa shaykhun Kabiru. Idonsa ya daina gani. Mafi yawa maluma ido mutuwa yake, ko littafi ne ko koya aka yi dai idon su galiban mutuwa yake. Ana ganewa? Malamai wacce masu karatu fa nake magana. Yawwa, galiban haka idon suke mutuwa. Wa fi akhiri sanatin, wato sanatin min hayatihi, shekarar ƙarshe a rayuwarsa, ƙasa da Makka ta yuridul Hajj, shi ma dai Makka ya tafi yana son aikin haji. Wa fi ma huwa fi ba'd tariqihi atahu al-yaqin, yana kan hanya mutuwa ta same shi, zai tafi aikin haji. Falamma ahassa bil ajali, da ya ji mutuwa ta zo, iltafata ila ibnihi, ya juya wurin ɗansa, wa qala, ya ce idza ana mitu, idan na mutu kada a je baran likafani, kar a je masallaci karɓo likafani, fa kaffini bi thiyabi allati kuntu usalli fiha, ka san rigata da nake qiyamul laili, to da ita za a rufe ni. Subhanallah, ke zai aje masallaci an yi ajiyar likafani ya abam kamisi rigata wa izari da gyautona wa rida'i da mayafina, fadhalika kana kafanu jaddika Abi Bakarin, wannan shine abin da aka rufe kakanka Abubakar, da kayansa aka rufe shi, na jikinsa wanda yake ibada da shi, ni ma a rufe ni da na jikina. Sun masauyi alayya Lahadi, idan an sa ni a kabari ina so ka shiga kabarin ka gyara min kwanciya da kyau, a gyara min makwanci na. Wal haq bi ahlika, kana gama wannan aiki kama hanya ka koma wajen iyalinka. Wa iyyakum ko an taqifu ala kabari, kar ku daɗe akan kabari na. A'a, addu'a ana yi amma kar ku tsaya a wurin bayan an gama addu'a ku kama surutu. Wa taqulu kana, ku riƙa cewa kana wa kana wa kana, fama kuntu shay'an. Kar ku zauna kuna cewa ka ai malam da kaza ne, ai ya taba. Kar ku kuskura, ya kasance yana kaza, kar ku kuskura. Yanzu ko fa malam mutuwa za a yi, kila malami ne zai mutu, ga 'yan jarida ga malamai, a zo a karawa mutum sifika a bakinsa ya rinka zuba ƙarya, ya rinka zuba ƙarya, wai dole sai ya yi bayani. Kaga yadda magabatan kware ga yadda suke yi. Waɗannan su ne malaman da in mun yi koyi da su malamin zama malaman da gaske. In ba mu koyi da waɗannan ba, kame kame muke yi. Allah ta'ala ya ɗora mu kan daidai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.